Fa a jihar Niger ko muna can muna jimamin yadda wani bawan Allah ya yi wa jikarsa 'yar shekara 16 cikin shege. Kai, wannan cikin shege ba magana zubar da shi ake ba, a halin yanzu yarinya ta haife ɗanta. No, ta haife ɗan kakanta. No, ta haife ƙanin babarta. Ko ma dai mene, a halin yanzu ta haife ɗanta. Kuma har yanzu nake muku magana, hukumar 'yan sanda fa sun danke wannan dattijo. No, sun danke wannan tsohon. Shi wannan tsoho sunan shi Malam Musa Gado, kuma wata majiya suna cewa ɗan asalin Mashegu Local Government ne, wasu majiya suna cewa fa ɗan asalin Mariga Local Government ne. Abu da yafi muhimmanci shine fa a jihar Niger yake. Ita kuma wannan jika tashi fa sunanta Hadiza. Hadiza ta rayu a wajen kakanninta, ko in ce a gaban kakanninta, tun tana 'yar shekara 2 har ta kawo shekara 16 a lokacin da wannan mai aikuwa ta auku. Kuma yanzu nake magana fa har ta haifo yaronta. Kai, ana kwama cala. Kamar yadda jaridu suka wallafa fa cewa yarinyar ta kai karar mahai kakan nata ne fa wajen hukumar ke kula da haƙƙin yara. Aka tarfa shi sai yake cewa ba shi ba ne, ba shi ba ne, ya ta ce shi bai mata komai ba. Ita ko yarinyar ta ce fa sai da ya uzura mata da wancan abin, kuma ya mata barazana da cewa fa idan ta kuskura ta ce ya mata wancan abin fa, to wallahi zai kashe ta. Kun san abin da ake musu kenan. Yarinyar ta kunda bakin ta fa, ciki kun san baya buya. Kuma da fara wannan dattijan ma fa zuwa ya dora wani bawan Allah laifi ce shi ya wannan aika aikar. Ita kuma ta ce shine nan yayi. A ƙarshe da yarinyar ta haifi wannan yaro fa, aka je aka yi masa gwajin DNA, aka tabbatar da cewa fa ɗansa ne. Wannan fa abin a tatsuniya muke jin, ko kuma a dinga haɗa maka riddle a tambaye ka shin ɗan ta haifa ko kuma baban ta haifa ko kuma ƙanin babar ta haifa. To dai yanzu tuwo labarin wuta yake ji, tsire ga zahiri, yanzu mun gani a idan mu. Hukuma sun danƙe suna bincike akan shi a bisa yin cin zarafin ta domin tana shekara 16. Har yanzu ban ji official bayani daga bakin mahaifan yarinyar ba, amma dai abin da ya tabbata shine fa an haifi yaro kuma an gwada DNA an ga cewa ɗansa ne. To ma ba abin tambaya a nan shi, me matsayin wannan yaron da ta haifa? Shin a waje za ku yi masa kallon ɗanta ne ko kuma za a yi masa kallon ƙanin babarta? To Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana mutuncin mu, ya raba mu da irin wannan munanan labarai. Ku gaya mu ra'ayinku a comment section. Allah samu dace.